Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa Peter Obi sun yi zazzafan kalamai kan yadda ake tafiyar da dimokuraɗiyya a ƙasar. A cikin kalaman nasa, Obasanjo ya ce tsarin dimokuraɗiyya ya taɓarɓare sakamakon ya daina tafiya bisa tsarin al'adun ƙasar. Ya ce tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka akwai gwamnatin da ke wakiltar al'umma wadda take hidimta wa mutanen ƙasar. Ya ce a ganinsa wannan shine ake kira dimokuraɗiyya. Ya ƙara da cewa kyakkyawan shugabanci shine wanda gwamnati za ta kula da damuwar kowa ba tsiraru daga ciki ba. Amma yanzu sam ba haka salon ke tafiya ba, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Obasanjo ya ce demokradiyya na bawa kowa dama ya furta abin da yake so, amma yanzu ta koma ta gwamnati ce kaɗai tare da tsirarun mutane a cikin miliyoyin al'umma da ake wakilta. Ya ce abin takaici ne a ce gwamnati na barin wasu shafaffu da mai na mamaye abubuwa ba kan ka'ida ba, kuma a ce idan an zalunci mutum ya je kotu kuma ya je ya kasa samun adalci. Ya ce salon demokradiyya ya koma mi na kashe mi zan samu. A ta bakin tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar Labour Party kuwa, Peter Obi, cewa ya yi babu salon tsarin demokradiyya a Najeriya a yanzu sakamakon waɗanda ke gudanar da shugabancin ƙasar. Ya ce ƙoƙarin da aka yi tun daga shekarar 1999 don kafa demokradiyya, wasu sun ci gaba da bin tsarin, amma a ta wani ɓangaren kuma wasu sun rushe komai. Ya ce abin takaici ne idan ya tuna lokacin da ya zama gwamnan Anambra ta hanyar kotu ba tare da ya bayar da cin hanci ba ga kowa, wanda ya yi zargin cewa yanzu sam wannan tsarin na adalci babu shi. Ya ƙara da cewa a lokacin da aka yi ƙoƙarin tsige shi a majalisa, Obasanjo ne ya tura mutane don su shiga su daidaita lamarin, amma yanzu a ce shugaban ƙasa ke jagorantar tsige mutane. Ya ce dole a tashi a gyara salon mulkin ƙasar saboda babu demokradiyya a halin yanzu. Sai dai bayan kalaman nasu, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya mayar wa Peter Obi zazzafar martani, inda ya ce masa ya iya bakinsa, sa'an nan ya ce masa da babu demokradiyya a ƙasar da shi kanshi bai isa ya fito ya furta abin da ya ga dama ba. Ya ƙara da cewa maganganun Peter Obi ba su da bambanci da a ɗora su a kanin labarai, sakamakon ya yi su ne kara zube kuma ba su da cikakken tushe, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.